Amma ya kake kallon matsalar da ake ganin kamar wata bita da ƙulli ne shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake ma Arewa, na cewa tun daga ɗauke ko ƙara buɗe wata makaranta ta horon 'yan sanda daga ta Kano aka maida ta a kudu, da kuma wasu ma'aikata tun daga aviation, ma'aikatar jirage, da wasu ma'aikatu da suka shafi babban bankin Najeriya? Ana ganin a hankali a hankali duk wasu abubuwa masu muhimmanci da ke arewacin Najeriya yana ƙoƙari ya maida su kudu, akwai wannan ajanda. Ya kake ganin wannan zargin da ake?
Ba zargi ba ne. Akwai Odu'a People's Republic Development Agenda. Ka gane ko? Manufa ta yankin Yarbawa, wanda da farko Afenifere suka shirya shi. Kamin Afenifere an shirya shi tun can baya. Ka gane ko? Yoruba Parapo su suka fara tun lokacin neman 'yancin kai. Sun bambanta kansu da Najeriya. Kuma a tsarin Yarbawan kudu ba su taɓa yarda da Najeriya a matsayin ƙasa ba. Su abin da suka ɗauka wani gambiza aka yi na haɗi Wanda ba abu ne da suka yi imanin zai ɗore ba.
Doya da manja.
Don haka in ka ce musu Najeriya, su a tunaninsu ba wata ƙasa haka. Kuma Obafemi Awolowo har ya koma ga Allah akan haka ya tsayu. Yawancin 'yan boko masu mulki Yarbawa akan haka suka tsayu. Amma Allah bai ba su dama ba. Obasanjo da ya zo ya so ya ɗauki irin waɗannan matakan, amma shi akwai wani abu a ransa game da Najeriya. Wannan ne ya kasa ba shi daman ya ci gajiyar abin da Yarbawa suka tsayu a kai. Wannan shugaban ƙasan, ga waɗanda suka san shi, ga ma maganganun da ya yi wanda suka bayyana, ka gane ko, shine bai ma yarda da Najeriya ba.
Asiwaju.
Kaga tun fil azal bai ma kamata a zaɓe shi shugaban ƙasa ba, tunda bai ma yarda da ƙasan ba, bai yarda ƙasa ce ba. To amma da yake mu ba ma la'akari da tarihi, ka gane, ba ma la'akari da yadda mutum ya tafiyar da rayuwarsa jiya. Mu kawai abin da muka sa a gaba martabar jam'iyya, ka gani, ko kuma kuɗi. In dai za a baku kuɗi, to su za su iya komai ma. Mutum ma zai iya sai da mahaifiyarsa in za a bashi kuɗi. To mu irin tsarin mu kenan. Amma kwata-kwata Ahmad Bola Tinubu, ko daga matsayin da ya ɗauka cewar bai yarda da wata ƙasa mai suna Najeriya ba, damar ya nemi shugaban ƙasa ya kamata da an hana shi. Kuma jam'iyyar da ta bashi, ya kamata 'yan Najeriya masu imanin ƙasar nan da ba su zaɓe shi ba. To amma ko da aka ankarar da mutanenmu, sun yarda da haka? Ba su yarda ba. Saboda me? Ya raba musu kuɗi. Kuma wannan kuɗi da kake gani, tun Awolowo ya ba da tsari, wato formula, cewar in kuka wuce kogin Niger za ku hauro, to mutanen gaba ɗaya kaji ne. Gaba ɗayansu kaji ne. Kar ka bambanta Bahaushe da Birom, kar ka bambanta Buwate da Bafulatani, kar ka bambanta Tibi da Zuru, duk kaji ne.
Ya faɗa.
Eh, ya ce duk kaji ne. Kuma wallahi maganarsa haka take. A Obasanjo ma da ya zo a 2003 ya ƙara nanata wannan magana. Ahmad Bola Tinubu a gaban sarakunanmu ya ma nuna musu cewar shi ba shawarwari yake son wani ya bashi ba, kuɗin shi ya kawo shi ga wannan kujeran. Ka gani ko? Don haka mu kajin ne, sai dai in muka yi fushi mu canja. To wannan shi ya bashi dama na ya ga cewar abin da za su cimma na wannan Odu'a Republic ya cin masu waɗannan abubuwa na burinsu na samun Odu'a Republic. To abin da suke so shine su gina yankin South West ta zama kamar ƙasa ce cikin ƙasa. Ka gane ko? Ƙasa ce cikin ƙasa.
Suna da duk wani abu na buƙatuwa.
Ba abin da ba su da shi. Abin da kawai zai ba su matsala shine lokacin da za su ce za su fice daga ƙasan. Ka gane ko? Amma duk tsare-tsaren ficewa sun riga sun ayyana shi. Duk abin da ka sani da yake Enugu ko Yola ko Kaduna ko Kano, in dai na gwamnatin tarayya ne, to an mashi kishiya a yankin Yarbawa. Ka gane? Dalili shine Ana son a samu dukkan hukumomin gwamnati da ke ko'ina a Najeriya, a ce an sami ire-irensu a South West. To abin da za su jira ko zai masu wahala shine wataƙila lokacin da za su ce suna son su fice daga Najeriya.
To, barista, abin dubawa a nan shine, ya kake hango arewacin Najeriya, yanayin yadda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake ma arewa irin wannan abun, duk wani muƙami mai kyau daga an cire ɗan arewa ko wani abu za a kawo Bayarabe? To ana ganin idan fa ya zarce, to abubuwan da za su zo sai sun fi haka. Kai a hasashenka a matsayinka na masanin shari'a da kuma mai sharhin al'amuran kullum, ya kake hango 'yan arewa idan Ahmad Bola Tinubu ya zarce?
To ai 'yan arewa na sha magana a kanmu. Mu tunaninmu, Allah na tuba, kuma masu sauraron mu su yi haƙuri. Ban sani ba ko ka taɓa kallon wani fim ana ce mishi The Last Don. Ka taɓa kalla? To a cikin fim ɗin akwai wani wai shi Dante. Ka gane ko? Ya ce uncle nawa, shi Dante ke magana. Ya ce uncle nawa, sunan shi Uncle Domenico. Ya ce yana da zuciya mai kyau, kuma zuciya mai ƙarfi, kuma zuciyan tarar matsaloli. Ka gane ko?
Sosai.
Sai ya ce akwai wani ɗan uwan shi, kamar ɗan uwa ne suna 'yan uba haka. Sai ya ce akwai kuma Crucifixo. Ya ce to shi wannan zuciyarsa zuciya ce ta kaji. Ka gane ko?
Na'am.
Chicken heart. Haka ya kira abin.
To ya wani bayani ne kake so
Zan maka. Sai kuma ya ce shi Dante, ya ce kwata-kwata ba ni ma da zuciya. Ya ce kwata-kwata ni Dante ba ni da zuciya. To 'yan arewa su ne Dante.
Mara zuciya.
Ba zuciya. 'Yan arewa su ne Dante. Kar ka bambanta su kamar yadda na faɗa. Kar wani ya ce ni Kirista ne a arewa ina da zuciya, ƙarya ne.
Daga kogin dai.
Kar wani ya ce Da kaga in ka fito yankin Inyamurai, in ka wuce 9 Mile, da ka wuce 9 Mile, ka san ka shiga ƙasar Otukpo ko?
daga kogin Kogi ɗin nan. Sosai.
To, daga nan kuma, ka san in ka wuce Auchi, in kana wuce Auchi ko, ba za ka zo Okene ba, ƙasar Okene? To in ka ja layi daga wannan Okene zuwa 9 Mile ko Obollo-Afor, ya hauro har zuwa iyakanmu da Nijar, daga dukkan kusurwoyi, to ba mu da zuciya. Kar wani ya ce ni Zuru ne, mu mazaje ne, ba gaskiya ba ne. Kar wani ya ce mu Fulani ne, muna da, ƙarya ne. Kar wani ya ce ni Bwate ne ko Jukun, muna da zuciya, ƙarya ne. Kuma kar wani ya ce akwai bambanci tsakanin Musulmi da Kirista, ni Musulmi, ƙarya ne. Kar wani kuma ya ce shi Kirista ne, akwai bambanci. Duk mutanen arewa ɗaya suke, ba su da zuciya.
Ya ka hango
Kuma da talakawan da shugabannin duk ɗaya ne. Shi ya sanya kaga duk abin da ke faruwa da arewa na cin mutunci, na cin zarafi, na ƙasƙanci, sai kaga ɗan arewa ne zai fito ya ce tun da aka yi Najeriya ba a samu shugaban da ya kyautata ma arewa ba kamar Ahmad Bola Tinubu.
Tabbas.
Su 'yan kudun ba za su ma fito su faɗi haka ba. Mu ne 'yan barandansu. Iyaka su tura kuɗi ne ka yi wannan magana. Ka gani ko? 'Yan arewa, ko gwamna, ko sanata, ko memba, ko talaka, ko malami, ko sarki, in zai fito ya yi magana akan Ahmad Bola Tinubu, wallahi abin zai baka takaici, zai baka mamaki, zai baka tsoro. Saboda za su ce ne, tun da aka yi Najeriya, ba a taɓa samun mutumin da ya taimaki mutanen arewa ba kamar Ahmad Bola Tinubu.
Kuma saboda biyan buƙatar su.
To ko don ƙasƙancin da yake mamu, kaga ƙasƙanci da wannan mutumin yake mamu, mu bai ɗauke mu ma a matsayin mutane ba. Kaga manyanmu, wallahi, wallahi baya girmama kowa in dai ɗan arewa ne. Kaga biyu ko? Na uku, duk wani ɗan arewa da ka sani, in ya je gaban shi, duk girman shi, ƙasƙantacce ne. Ba wai mu talakawa ba fa, manyanmu. Ka gani ko? To kuma kaf arewa, tun daga sarakunanmu har professors, har malamanmu, har kowa da kowa, ba wanda zai iya zuwa gaban Tinubu ya dakatar da ƙasƙancin da yake ma arewa. To kuma wannan abin, inda ka san tarihin arewa, wallahi, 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 kai mu ƙasa da aka yi abin kuka ne. Akwai wani wanda ya ce Mu mutanen Arewa, yanzu tarihin mu ma da muke faɗa, ya kamata mu ma bar faɗin shi. Lokacin da Turawa suka zo, duk abin da kake tunani yake birnin London, akwai shi a biranen mu.
Na Arewa.
Ƙwarai kuwa. Duk sana'ar da kake tunani a birnin London, ka san su ne dai suka zo su mulke mu ko? To duk abin da kake tunani yake a birnin London, Arewa na da shi. Duk sutura da ka sani mutum zai rufe jikin shi, da Turawa suke tinƙaho da shi, wataƙila mu ma riga su yin sutura. Rini kuwa muna da kaloli daban-daban, launuka daban-daban na rini. Uwa uba, in ka je biranenmu ka ga irin gine-gine da yadda aka tsara su, za ka yi mamakin cewa ya aka yi. Muna da dokoki, muna da komai. To amma yanzu wai ka ga Yarbawa, akwai Bayarben da na gani ya fito ya ce su ma suka koya ma Arewa siyasa. Wannan fa kowa ya san ba haka ba ne.
Kana ganin ba daga lalacin shugabannin namu ba ne?
Shi ne nake, ai lalacin ne ya sa ma za a canja tarihin ku ai. Abin da kuke yi jiya sai su ce su suke yi. Ya ce don ƙiyayya, ya ce in Ahmad Bola Tinubu ya zarce, ya ce wallahi Arewa za su zo ne kan gwiwoyinsu suna roƙo. To ka ga ƙasƙanci ya kai ƙasƙanci. To amma Allah ya ɗora alhaki ne ma shugabanni su ci gaba da abin da suke yi. Kuma tunaninsu shine mu ne ƙasƙantattu, mu talakawa ko? To na rantse ma da Allah. Ka ga na cika rantsuwa a program ɗin nan don in jawo hankalin mutane ne. Wallahi, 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 waɗanda za su fi kuka, na rantse da Allah, su ne waɗanda yanzu muke cewa shugabannin Arewa.
Idan har Tinubu ya zarce.
Wallahi su za su fi kuka, saboda rayuwarsu ne za ta shiga ƙasƙanci. Yanzu ka ga ko 'yan majalisarmu, za a kawo abin da zai cutar da yankinsu, amma ba su isa ma su yi magana ba. Akwai ƙasƙancin da ya fi wannan?
Babu.
Malaman da suka tallata Ahmad Bola Tinubu yanzu ba su isa su ba shi shawara ba. Ko? Ka dubi manyan 'yan siyasan APC. Wallahi ba su isa ba wai su je gaban shi su ce wai abin nan da kake ba daidai ba ne. Akwai ƙasƙancin da, to ni na taɓa ganin Tinubu? Ni in ban da jarida da TV ban taɓa ganin shi ba, sai kuma wannan waya na. Wallahi ni ban taɓa ganin shi ba, kuma bana ma buƙata in gan shi. Ka gani rayuwata daban kenan. Su suke zuwa gaban shi, amma zuwan su gaban shi, wallahi sai dai baƙin ciki yake ƙara musu. Ba abin da za su samu. Kuma yankunan su na cikin tsanani, kuma tsananin zai fi shafan su. Don haka su farka, su gane cewar matsalolin nan na Arewa ita ce matsalar Najeriya. Ai Najeriya ƙasa ce, amma jagorar Najeriya ko gobe ita ce Arewa. Don haka yanki ne wanda take da muhimmanci a Najeriya. To kuma abin da Yarbawa suka manta shine Najeriya ba suna shirin wai su raba ta ba? To na rantse da Allah ina aike musu saƙo. Wallahi ƙarya ne.
To menene saƙon da kake aika musu?
Ƙarya suke yi. Raba Najeriya wallahi mafarki ne. Na rantse Ai baka sani ba.
Ba za ta rabu ba.
Duk ba su da ƙarfin halin Inyamurai. Ba su da shi.
Da suna da ƙarfin, yadda suke so, da suna da ƙarfin halin Inyamurai.
Wai su abin da suke son su nuna wai boko ne. Wai su sun yi boko. Wai cikin ruwan sanyi za su raba Najeriya.
Za a dafa dutse.
To wallahi ƙarya suke. Su gama duk shirinsu. Sai sun farka, wallahi sai su ga mafarki suke yi. Arewa kuma, ka san Allah shi ke ɗaya ko? Allah ke riƙe da Arewa. Ka ga duk rikicin da shirme da Kiristan Arewa da Musulmi suke yi, wallahi Allah na tare da su. Muna bacci, Allah ke riƙe mana abubuwanmu. Muna duk abin da ake kitsawa akan Arewa, akan Kiristan da Musulmin, wallahi muna bacci, amma Allah shi ne adali, kuma shi ne mai hikima, shi ke tara mana. To wannan abin da suke shiryawa ba zai taɓa yiwuwa ba, mafarki ne, kuma inda sun gane, da adalci za su yi ga kowa da kowa a Najeriya. Ba wai su nuna irin wannan bambanci da ƙiyayya da zalunci da suke son su assasa a ƙasa ba.
To, Barista, muna godiya.
Na gode ƙwarai. Yawwa. Allah shi taimake mu.